To, ni babban abin da yake bani mamaki shine yadda shi wannan bawan Allah, gashi Allah ya ɗora mata cutar larura ta makanta, amma yake iya saka wannan abu wanda ko ni mai ido ba zan iya yi ba. Malam Ibrahim.
Almajiri.
Shekara ka nawa da wannan larura? Saboda ni dai ko ni kaga da nake da ido ba zan iya ba. Shekara ka nawa daman kana yi kafin ka samu matsalar makanta?
A gaskiya tun ina ƙarami ɗan shekara 5 ne wannan larurar ta same ni. A dalilin ciwon kyanda. Shi kuma wannan abun ban wuce shekara 4 da fara yin sa ba yau.
Ok, bai fi shekara 4 ba da ka fara. To ya aka ka koya? Kaga yanzu taɓa ka ji. Kaga yanzu wannan kayi hawa hawa, hawa ɗaya, hawa biyu, hawa kuma sannan kaga nan kalar shi daban, nan fari, nan ya aka yi kake ganewa ka zo hawa na kaza, ka zo hawa na kaza?
Eh, dama shi abun ai tun daga guda ɗaya da za a fara zira na farko har a gama lissafi ne. Akwai inda za ka sa biyu, wani gun uku, wani gun huɗu, ko ina dai da akwai yanda za a sa shi. Kuma kalolin da ke kowanne ledarsa daban ne. Akwai yanayin ɗaurin da zan yi, in na taɓa na san wanne kala ne a ciki. Saboda in na ce sai an duba mun, wani lokaci zan tashi yin aikin kuma ba mai duba a kusa da ni.
Ok, sai kake kulla abun ka yadda zaka gane.
Sai nake yin Kulli yanda in na taɓa kullin wani zan yi ɗauri sau biyu, wani sau uku, na san dai wanne kala ne na yi wa ɗauri kaza. To sai in ɗauko shi sai in
A ina to kake siyan su wannan su abubuwan da kake aiki da su din?
Eh, a nan dai ina a Sabon Gari ne nake saya.
Sai ka shigo Sabon Gari ka zo ka siya.
Eh, insha
To Malam Ibrahim, kaka gaji da tambaya ta, waye koya maka yanzu wannan abun? Ya aka ka koya?
Eh, ya akwai wanda ya koya min, shi ma baya gani, amma shi yanzu da ke ya samu aikin yi, to baya yin abun. Amma ni kamar wayannan da na zo da su, ni na zauna na kirkira na fidda su da kaina. Wanda na koya mai kusurwa shida ne. Kuma wannan da nake yi mai kusurwa huɗu ne. To saboda an ce min wannan din ya fi kyau, to shi yasa
Sai kake mai kusurwa huɗun.
Mai kusurwa huɗun.
Ikon Allah. Yanzu duk kana gane, yanzu ka san, yanzu dan taɓa wannan, ka san wani kala da wani kala ne a jiki?
A'a, gaskiya yanzu kan ba zan ce ga kalolin ba tunda amma in aka dama ni tsakanin da kalolin kawai sai dai idan na haɗa shi na ajiye.
Ok, ka ajiye sai ka gane.
Amma in dai na haɗa shi yanzu yanda yake haka, ba zan ce ga kalolin.
Yanzu to wanda kake yi, wani kala kake sawa?
Eh, wanda nake yi da ke yanzu nake yin sa ƙasan kore ne, saman kuma sai nake saka ja.
Ok, ta kake ganewa?
Eh, kamar yanzu wannan jan na tashi, idan da a ce ba shi kaɗai ne a hannuna ba, zan ɗan ɗaure nan gurin haka. Idan na ɗaure nan gurin haka kuma na ɗaure shi, na taɓa wannan ɗaurin na nan, na san ja ne na taɓa. To shi kenan, sai in ɗauke shi in fara amfani da shi.
Allah buwaye gagara misali. Jama'a, wannan mutum yana buƙatar taimakon ku, domin mutumin da Allah ya mai irin wannan baiwa, ya mai wannan fasaha, ba ƙaramin abu zai iya yi ba ga al'umma idan suka shigo suka taimaka mai. Wancan abokin naka wani aiki ya samu?
Eh, gaskiya shi ban san irin abin da yake yi ba yanzu.
To yanzu misali bayan wannan da kake gani zaka iya yi wata sana'a?
Eh, gaskiya bayan wannan gani ani yanzu duk sana'ar da aka koya mun gani ke in Allah ya yarda zan iya yin ta, dan akwai wanda suka ma fara.
Zaka iya yin ta?